Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Kariman na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa, ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya
tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya.
Rai da numfashi, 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 sai da kai zan yi rayuwa.
Rai da numfashi, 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 rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki adana. Rai da numfashi, rai da numfashi, karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce min za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Shawo ya ci amana ta. Abin da yasa nake ƙaunar Shawo, Shawo mugu ne, ni mugu ne, ina son mugu ɗan uwana.
Mafarkina ba zai taɓa cika ba har sai na ga na tsiya ta arzikinka, har in baka biya min buƙatata ba.
Durƙusan min da kanka ƙasa kake kallo na. Allah kalla ma tsara. Buɗe min gaban motar can ka ɗauko min jakar da yake. Karɓe min waya hannunta.
Gaskiya man na gan shi ko da walakin ne na gan shi a bakin lafi ya sa gyara. To daman na gano shi ya sa gyara, watakila yana tunanin ka gaya min ne. Me ke batu, me ke faɗe, me ke faruwa?
Za ka iya karɓar kuɗi ka mai da su inda ka anso su?
An gaya maka ni mahaukaci ne ko an gaya maka ni gaja ne ban leƙa ba?
Shau. Za ka iya karɓar kuɗi ka mai da su inda ka anso su?
An gaya maka ni mahaukaci ne ko an gaya maka ni gaja ne ban leƙa ba? A fice nake. Ka taɓa ganin inda nama ya zo bakin kura sannan ta yadda ya kubce mata?
Abin da nake so da kai, idan ka mai da kuɗin, juya su za a yi wani business za a yi da su, za su ƙare ne su ninku.
To ai sai ka yi min bayanin yadda kuɗin za su ninku sannan su ƙaru.
Yawwa. An zo daidai gurin. Abin da nake so shine Abdulsamad da kake ganin sa mutum ne mai kirki, mai tausayi. Ta yadda za a yi mu yi wannan abin shine idan ka mai masa da kuɗin, za ka gaya masa cewa akwai lokacin da yake kai ziyara gidan Bursan sai ya fito da kai. To bayan ya fito da kai, sai kai kuma ka zo ka shiga wani hali. Iyayenku sun mutu sun bar ku daga kai sai ƙanwarka, kuma tana cikin hali na rashin lafiya. To wannan dalilin shine yasa ka zo kana ta neman kuɗi baka samu ba, sai ka koma wannan harkar ta baya ta daba ka dawo ruwa kenan. Saboda haka yanzu da ka gano cewa wannan kuɗinsa ne aka yi wannan abin, kaga kai ba za ka iya cin wannan kuɗin ba, ka dawo masa da wannan kuɗin nasa. In kai haka baka da matsala, za ka gane abin da nake gaya ma a gaba.
Ai tunani nake yi kar a je ba a rabu da bukar ba a haifi Habu. Idan na amince da wannan buƙatar taku, kana ganin cewa zaki zai ƙyale ni ko zai lamunci wannan buƙatar da na zo muku da ita?
Wannan ba matsala ba ne ba. Baka da matsala da wannan. Na sai da zan biyo wa abin, za mu shawo kan abin.
Babu matsala?
Baka da matsala ko kaɗan. Ni na gaya maka wannan. To da fatan dai Hajiya ba ta kusa ko? Okay. To ina so ku sani ba za mu taɓa yin jifar gafiyar bai da ba. Dalili kuwa shine dole mu tafi akan wannan tsarin, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gaskiya aikin nan ya yi daidai. Yanzu ne muka samu damar da za mu ja manyan kuɗaɗe kafin mu canza wani tsari.
Gaskiya kin iya marereta irin ta marasa lafiya, sai ka ce a fim?
To ba dole ba, in dai akan kuɗi ne mu ai ba abin da ba za mu yi ba.
Afuwa ku yi haƙuri ba kun zo ban sa an kawo muku ruwa ban ɗan abin taɓa, amma bari kira kawo muku abinci da lemaka ko?
Gaskiya ranki ya daɗe, kanki yana kawo wuta. Ta ya aka yi kika san yana da wannan kuɗin har kika biyo da shi ta inda muke?
To ni ce nan na sa ya karɓo kuɗin da kansa wata rana.
Hello? Na'am Dini. A'a, ka san me za a yi? Ka sa ka min transfer ɗin 2 million. Miliyan 1.5 kuma ka bari a gurin ka in mun haɗu sai na karɓa ko kuwa? Kaga, ina wani uzuri ne shi yasa ba zan samu damar zuwa ba. Dan Allah ka daina irin wannan magana. Tunda ka ji na ce maka ina da uzuri a daidai wannan lokacin kuma a irin wannan ranar ta weekend. Ai kai ma ka san ina gurin baby na ce.
Eh. Shi hakan dai ba zai yi ba malam. Ka gane kawai ni dai na gaya maka ka min transfer ɗin kuɗin nan sai mun yi magana. Yauwa. Haba. Na haka zai yi.
Wai shi da nufin ka tafi ka bar ni?
Da haka yake so. Kinga. Dan halak muna magana ya yi transfer ɗin kuɗin ya shigo.
Kuma miliyan 2?
Gashi.
Jabir kenan. Ni wallahi har so nake in ga miliyan ko da miliyan 1 ne a cikin jaka ƙuru-ƙuru da ido na, Jabir.
Za ki gani insha Allah, ba ki da dama.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi.
Asma'u.
Jabir.
Riƙe. Buɗe ki gani. Kuɗin da kika buƙaci gani a cikin jaka ne yau dai na ce bari in zo in burge ki in nuna miki su. Miliyan 1.5 ne.
Jabir, yanzu dama haka kuɗi suke a cikin jaka idan aka shirya su?
To a wannan ma ba su da yawa, 1.5 ne fa kamar yadda na gaya miki.
Jabir, riƙe jakan nan dai.
Saboda me?
Jabir, akwai matsala. Inda duniyar nan ta lalace. Jabir.
Kai. Wala Asma'u baki da dama. Kuma amma fa kuma magana ki gaskiya ce. Kin ga yan kidnapping sun yi yawa, ga yan 419, ga barayi yan daba masu taranya diddi sai dai kawai addu'a Allah ya kyauta.
Amin.
Wani me yasa nake ganin kullun ƙara kyau kike ne? Me sirrin?
Wallahi kwanciyar hankali.
Allah amma dai waye silani ne ko?
Haka na buƙace shi zuwa da kuɗin cikin hikima. Ganin ya zo da su ɗin shi yasa na kira ku ta waya na shaida muku.
Gaskiya na sallama miki, ba jaririn kai ne da ke bakatan kai ne da ke. Kowa ya zo wucewa ko ya ajiye abun duniya ko ya ajiye rayuwarsa. Ga ki mace amma da ƙwaƙwalwar mazaji. Na jinjina miki. Kai kuma kowa ya jinjina mata. Jinjina mata.
Ya Ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya maƙaƙin halittun ƙarƙashin ƙasa da doron ƙasa, ina tawassali da annabinka Annabi Muhammadu, fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka kare ɗana Abdulsamad daga dukkan abin cutarwa, ka ƙara masa yalwar arziki mai ɗorewa, ka sanya masa tausayin taimakon al'umma da arzikinsa, ka ba shi damar yi maka biyayya da sanin addininka, ka cusa masa san annabinka fiyayye da soyayya komai a zuciyarsa, ka datar da shi da cika da imani.
Yanzu ya kuke tunanin za a yi da wannan kuɗi?
Gaskiya ne, me ya kamata a yi da su?
Ina ganin ya kamata a ce a kai su banki a aji.
A'a, ba banki ya kamata a kai kuɗin nan ba, ke ya kamata ki riƙe su a hannunki.
A'a, haka ba zai yiwu. In na aje kuɗin a wurina ina da barazana Abdulsamad da mijina ba za su ajiye.
To tun da haka ne, kai escort kai ya kamata ka ajiye su a wajenka.
No, ba zai yiwu in ajiye su a wajena ba, saboda a koda yaushe muna tare da Alhaji Abdulsamad.
To haka ne ya kamata mu samu Malam Sani a bashi aji domin shine malamin boki.
Hakan ma normal ne, za a iya yin hakan ba wani matsala ne ba.
Rai da Numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Kai, har ka manta da dukan da malam ya maka jiya shine yau kake ƙoƙarin yin fashi?
Dukkanin abin da kuka yi mun a baya ni nasara ce a gurina. Sai yau na fahimci cewa lallai za ku iya.
Za mu iya me kenan?
Soke tsire a jikin tsinke da gasawa.
Kai, ba hankali, a ina ka iya yare irin na uwar dawa zaki?
Shi ɗin mun kasance ruwa da kifi tsakanin ni da shi.
Ƙarya kake yi, ƙaramin Bayahude. Uwar dawa zaki ya fi ƙarfin shiga shirginka. Don na tabbatar da abin da kake faɗa gaskiya ne. Gaya mun abu guda uku wanda mai gida uwar dawa zaki ya fi tsana.
Na farko yaudara, na biyu cin amana, na uku ha'inci.
Ɗaya, biyu, Kai, ya canka daidai. To shikenan, faɗa mun abu guda uku wanda uwar dawa mai gida zaki ya fi so.
Na farko ɗaukar rayuka, na biyu kuma kuɗi, na uku jefa mutum a cikin garari.
Ɗaya, kai, ya ƙara canka daidai. Tabbas na yadda kuna tare da mai gida zaki. Yanzu me kake da buƙata a yi ma?
Abin da nake so nake mu koma ni da ku ɗaya kamar yadda muke yi da zaki.
Talla gafara, shashancin banza da wofi. Yanzu nan ka gama gaya mana abin da mai gida zaki ya gama tsana, kuma shine zaka shigo mana da wannan magana. To kai yanzu kana tunanin da wace fuska zai daga ido har ya kalle mu, ya tabbatar mu ne ma aiki kuma shi ma mu ne mai aiki. Za ka bar nan gurin ne ko sai na ma aiki? Ware! An ne ma ita yanzu wallahi.
Da numfashi, rai da numfashi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Daga ina kike? Kin san yanzu ko ƙarfe nawa? Abin da kike yi na fita sanda kike so da dawowa sanda kika ga dama bai kamace ki ba a matsayin ki na mata aure.
Dakata. Na dawo sai faɗa kake mun kamar wata ƙaramar yarinya? Ni ba na son irin wannan.
Ashe har da wani uzuri da kike da shi, Rufaida, da ya fi na mijinki? Yanzu har taɓarɓarewar ƙarshen zamani ya zo da mata aure za ta dinka fita ba tare da izinin mijinta ba? To wallahi da sake, ni nake auren ki ba ke kike aure na ba. Idan kuma ba haka ba za mu fara sa kafa wando ɗaya da ke.
Ka san me kake faɗa kuwa? Bashir yana buƙatan goyon bayan ku yi masa aiki? Wannan wani irin maganar banza ne?
Ƙwarai kuwa.
To ana hukunci kuka yanke?
Ba mu amince da buƙatarsa ba, saboda yana yi wa mai gida zaki aiki.
Kuka sani ko a cikin aikin nasa akwai aikin mu? Wannan ai bari da dama ce. Ku daina raina ƙwallon mangwaro. Wata ran shi zai zama mangwaro idan an shuka shi. Akwai abin da ya kawo ni.
Kai kai kai. Alhamdulillah. Wato Malam Bala. Wallahi idan Allah ya hore maka mace ya baka ta gari, wato ka gode wa Allah. Kaga matata? Ka ina son matata. Saboda da wahala in ce mata ga abin da nake so ba ta yi min ba.
Ka san ni mabukaci ne akan shinkafa da wake.
Ba ka san da za yi?
Na'am.
Kamata ya fara cin na waje na tukunna. In ya sai mu shashe bakin mu da wannan.
Ko?
A wani kuwa.
Wannan ai malam Bala, duk abin da kace ai haka za a yi.
Bismillah.
Insha Allah. Malam Bala. Dusa ne fa.
Ta yi abin da gani kenan.
Kana kiwon akuya ne dama?
Ina fa?
To na ga dai ko dai akuya kake kiwo bai kamata a bata irin wannan dusar ba. Malam Bala, ko matarka tana da aljanu ne? Ka san matan yanzu fa sai a hankali.
Iya shege ne kawai na ya mace. Amma ina zuwa. Akwai alama
Sai haƙuri.
Ina zuwa.
To malam Magaji, ina ganin aljanun nata fa mai raƙumi ne aljanun nan. In ba raƙumi ba, wa zai sa mace ta sa wa mijinta dusa a cikin kwano? Kuma wannan dusa mai ɗan karan wari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai malam Magaji, da za ka dawo da na baka shawara, in ta hau raƙumi kai ka hau dokin ruwa, ka jefa ɗan iska a ruwa ita bi a neme shi a rasa.
Amina! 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 Wai haka kika shirya mu abinci sai je me ko aka yi mu abinci sai aka yi mu dusa kamar wata akuya.
Malam, me bambancin ka da akuya? Ai ba ka da bambanci da akuya.
Akuya? Ni ne ma akuya? Ki rasa lokacin da ki tsinka ni sai za mu ci abinci da makoci na. Ki mun haka.
Ai malam, yanzu na fara shirya maka wannan wulakancin don akwai babi salo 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 ban fidda shi ko ba. Ai tun da ka hana ni jin daɗi da ni da 'yata.
Au, saboda na hana auren su shi da ki wannan wulakancin.
Au, ashe ka sani kenan. Tun da ka sani hakan ne. Matukan baka haƙura ba, ni ma kuma ina kan bakana malam.
Lallai wannan abun naki ya isa dalili, amma mu zuba mu gani.
Bismillah. Ai tun da baka yi ba, ni kuma ina nan akan bakana. Ai yanzu ka fara ganin babin salo-salon wulakanci zai fita. Dusa ka gani ko? To wata rana sai ka ga abin da ya fi dusa.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Allah gafarta malam, cikin nata da sauƙi dai gaskiya.
Gashi ma tana ta kallon mu kamar za ta yi magana.
Alhamdulillah. Amma sai dai abin da ba ku sani ba. Wannan mahaɗin da kuka bayar ya ƙare gaskiya, domin aljanu uku ne a kanta.
To fa.
Saboda a tunanin mu aljani ɗaya ne, ashe aljanu uku ne a kanta. Sai dai kuma mahaɗin maganin kuma ya ƙare.
To Allah gafarta malam, menene mahaɗin maganin?
Eh.
Magana kuɗi ne gaskiya. Saboda domin ɗayan maganin za a samo shi a Kamaru, ɗaya kuma za a samo shi a Kenya.
To, Allah gafarta malam, kana ganin kamar nawa ne zai isa wannan mahaɗin maganin?
Eh, a gaskiya yana tunanin zai iya kaiwa miliyan 3.
Miliyan 3?
Eh, insha Allah.
Ok, yanzu in aka bada miliyan 3 ba wani abu da ake buƙata?
A miliyan 3 insha Allah za ta samu lafiya.
To shi kenan, ba matsala, za a kawo insha Allah.
Gaskiya ban san ka ba, gashi kana ta ƙoƙari kana ta kashe kuɗaɗen ka akan yar uwata. Babu abin da zan ce maka sai dai in gode maka.
Kar ka damu, ai in ka taimaki mutum kai ma baka san wata rana wanda zai taimake ka ba. Wannan babu komai. A ni ma yar uwata ne, yi wa kai ne, kar ka damu.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Lalle Shawo, ban yi tunanin lamba shidanka yana aiki fiye da nawa ba. Har kawo yanzu sai yanzu na waɗa da kai. Wato Shawo kana ƙwaƙwalwa, ina yaba maka, ina yi maka sarawa irin ta kasusuwa.
Babu yaudara, babu ha'inci, babu cin amana. Ko ka manta duk wanda ya shigo wannan ƙungiyar bai isa ya fita ba, sannan kuma in ya ci amanar mu dole ne mu kashe shi.
Ashe kana tunanin da wannan lissafin?
Ban manta ba.
Na waɗa da kai 100% a 100 ko ɗaya ba zan cire ba. Shawo, ina cittar take, ina kuɗin?
Citta, ka kwantar da hankalinka, tana wajen Malam Saminu, malamin bogi.
Daman wannan malamin bogi ne aiki ne.
Ai a tunanin akawunta da Rufai da muna yi musu aiki ne, ba su san su ne suke mana aiki ba.
Gaskiya Shawo, kai ɗin ka yi kama da ƙarti guda 100 ɗauke da AK-57.
Sunan wannan aikin namu da muke yi, suna sara, muna saransu.
Kana nufin tauraruwa mai wutsiya kenan.
Yawo, lalle kana da ƙwaƙwalwa. Rashinka a cikinmu ba ƙaramin matsala ba ne.
Tunani na ranar nan so ne in cire shi daga cikinmu, amma Oga Zaki shi yana ne.
Ƙwarai kuwa, ni ne na hana shi.
Ma mu duk cikinmu ya kaɗa, hantar mu duk ta mummurɗa.
Ka bari in na fito da yamma daga gidan dambe, zan kira ka in ma da kali.
Duk ƙasa na bura ɗaya yara fa, duk gaba ɗayansu kowa a rikice ike.
Bai sa sai da son ke shiga zuciyata sannan zaki mun haka.
In dai akwai tarbiyya, ai ɗa bai kamata wuce bai gaishe da uwarsa ba.
Ai ba kowace uwa ake kira da uwa ba, balantana ke shashashan uwa ballagazar uwa.
Shawo, gawa kiyashi ba a shan wahalar kai ta makabarta, a ƙasan takalmi ake ɗaukan. Ka aiki ɗaya, in aiki ɗaya.
Dole wannan mutumin ba zai iya gudan mana ba, saboda tun ranar da muka fara zuwa wajensa haɗa wannan gidogar tamu, na yi bincike na gano wani sabon gidan nasa.
Ba zan baka wa Shawo.
Rai da numfashi.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki adani. Rai da numfashi, rai da numfashi. Karki bar ni jani da kin kira an za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi. Na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Kin ci amana ta. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.